Shin menene ya faru? Lokaci ɗaya kina cikin farin ciki, kwatsam kuma kin koma akasinsa. Dafan ikon gudanarwa ta a gidan nan. Sannan kuma gaba ɗaya kin fita daga ƙarƙashin kulawa ta. Kin janye al'amuranki daga gare ni a hankali. Yanzu kuma kina nema ki hana ni kataɓus akan ƴata guda ɗaya Isa. To gaskiya ina so in sanar da ke cewa wannan abin ba zan bari ya ɗore ba. Saboda idan kin manta, ya kamata in tunatar da ke cewa ke kanki a ƙarƙashin kulawa ta kike, balle ita. Abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Tana ƙarƙashin kulawata har in je in dawo da ita bi iznillahi.
Shikenan. Ba na jayayya da hukuncin Allah, wanda ya ɗaukaka maza bisa mata, ya ba su ikon gudanarwarsu a hannunsu. Shi ne mafi hikima, gwanin iya shari'a da sakayya, mafi jin abin fili da na ɓoye. Zai yi shari'a a kan kowace halitta, ciki kuwa har da mazajen da suka shiga rigar ikon da aka ba su akan mata, suka yi aiki mummuna ko kyakkyawa.
Na lura cewa tsabagen san da kike wa Ihsan ne ya jawo har zuciyarki take saka miki abubuwa daban-daban, kike tunanin wani abu zai faru da ita. Amma ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda ba abin da zai faru da Ihsan. Ya kamata ki sallama da ita saboda kar ta makara a makaranta.
Kuma kamar yadda aka saba a koda yaushe, sai na kewaye ajujuwansu.
Amma bata zo ba kam. Hajiya Hindatu, lafiya dai?
A gaskiya ba zan ce lafiya ba. Domin kuwa gashi har yanzu ba a dawo da ita ba.
To kuma kin kira mai gidan naki?
Eh. A'a, bari dai in kira shi. Na gode, malama. Ka zo gidana yanzu.
Ya Hindatu, lafiya?
Abdul, Ihsan.
Me ya faru da Ihsan? Faɗa mun yaya, me ya faru da ita?
Babanta ne ya fita da ita. Ya ce mun sai kai ta makaranta. Tun da ya fita da ita har yanzu bai dawo da ita ba. Na kira wayarsa tana ringin bai ɗauka ba. Daga baya na ƙara kira sai na ji ya kashe wayar gaba ɗaya.
To kuma bai faɗa miki za shi wani wuri da ita ba? Zai fi.
Datu, wannan al'amari baya buƙatar kukanki, nutsuwarki yake buƙata. Batan mutum bi ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma ki yi tunanin kafin rabuwarku, ina ya ce miki zai je kafin a je gurin aikinsa a duba. Ina riga na san Jafar mutumin kirki ne, yana da hankali da nutsuwa. Babu yadda za a yi a ce haka siddan ya ɓata ko kuma ya ɓatar da 'yarsa Ihsan. Ni na riga na san halinsa.
Abin da nake ta faɗa mata kenan, Umma.
Umma, aini na daina yadda da ɗan adam kowaye shi. Domin yanzu hali ya riga ya zama tamkar riga, kalar da kake so kake sauyawa. Kamar yadda ɗan adam zai iya sauyawa hali a kowane lokaci da buƙatar hakan ta sau masa. Sai ki ga mutum ya sauya daga nagari zuwa mugu. Ina tsoron sanar da ke cewa Jafar ya sauya halinsa. Na ga kalar da ya sauya har ya ɗauke min Ihsan.
Wace irin magana kike yi? Lalacewar zamanin har ta kai cewa mutum ya sace ƴarsa ta cikin shi.
Ya wuce haka, Umma. Ina baba?
Ya tafi taron jam'iyya. Ma ya tabbatar min da cewa lallai gobe da sassafe zai dawo. Don haka abin da nake so da ke shine yanzu ki tashi ki je ɗaki, ki yi alwala, ki sallah, ki yi addu'a, insha Allahu Allah zai bayyana gaskiya.
Hindatu. Layin lambar Jafar guda nawa ne?
Guda ɗaya ne, shi ne dai wanda na kira shi yanzu kuma a rufe.
Bayi da wani layin da yake kiran ki ko sako irin na text? To gashi na tura ko ina har wajen aikinsa babu labari.
Alhaji, ni fa na riga na cire tsammanin cewa za a gan shi ballantana Ihsan. Saboda ta riga ta saka min zargi a cikin zuciyata game da shi. Ta ce shi ya ɗauki yarinyar nan da hannunsa.
To ya hakan za ta faru?
Baba, wallahi Jafar ya cuce mu. Jafar ya yaudare mu. Kuma abin da ya fi ƙona min rai, abin da ya fi ƙona min rai yadda ya sauya kyakkyawan halinsa lokaci guda zuwa mummuna. Wanda hakan ne yasa nake ta bibiyarsa tare da yin rigakafin kamuwa da irin cutar da yake shiryawa. Wanda har a yau ya yi nasara a kaina, sai sace min Ihsan ‘yata, ‘yar cikinsa.
Menene kuma?
Jafar ne ya aiko da saƙo.
Karanta mu ji.
Hindatu, babu shakka a cikin wannan saƙo nawa akwai baƙin ciki.
Amma zan so idan kin gama karantawa, ki ɗauka ke budurwa ce, biki taɓa yi haƙuri.
Hindatu!
PA, ka gaya musu yau ba zan ga kowa ba, wajen iyali na zan tafi.
Ok, to an gama.
Ka gaya musu.
An gama. Dalla yanzu za ku ɗan yi haƙuri saboda akwai wani uzuri da ya taso, kun ga ya shiga ciki. Dalla sai ku yi haƙuri.
To ai akwai kuɗin fastar da muka mammanna mu muna son a ba mu, akwai mun je mun karɓi kayan da za mu je muka shafa irin abin da ake shafa a manna fasta.
Na'am.
Shi ma ba a ba mu kuɗin sa ba.
Na dai gane.
Shi mu yanzu mun ci bashi ne mun rasa wanda za mu yi zuwa.
Amma mun yi zuwa ne.
Mun zo
To
Amma gaskiya ya
abin ya isa haka.
yanzu dai to za
kamata ka sanar da shi. Kaga ni aka dora ma alhakin matasa. Kai ka san matasan nan ba su da mutunci.
to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Ko ba haka ba? Amma ya kamata ka sanar da shi. Wannan abu fa in ya kasance haka akwai matsala fa.
To zan sanar da shi, ku
Akwai matsala.
To,
Akwai matsala, mu za mu yi
yi haƙuri.
yawwa.
zanga-zanga mu koma wani gwa.
Eh, a'a, ku yi haƙuri, gobe ku dawo, ku yi
A to
Mu fa kaga muna
haƙuri.
kan mai kowa ko
ƙasa, mu ne yaran kuma mun taso iya da ne ba wannan ba yi ba ne.
Eh, ku bar mun komai, ku yi haƙuri.
Kaga ta kaka za mu ce mu yi dora mana nauyi shi
Ku yi haƙuri.
Mu dai ya kamata ka
zare bar yara.
Eh, to
sanar da shi.
To yanzu
ku yi haƙuri.
Wannan yawwa.
ka sanar da shi ranar da muka zo in bai ba mu ba za mu je mu dangwala mu wani.
Eh, to gobe ku zo, kar ku damu.
Eh, za
To
Eh,
mu kauce daga
ƙarfe nawa, ƙarfe nawa, ƙarfe nawa?
ku yi haƙuri. Kamar yanzu ku zo gobe.
To Allah ka
In muka zo fa ba haƙuri ba wani lidama.
Yawa. Eh, eh, ku zo gobe.
To Allah ya
Yawa, mun gode. A'a, ka je, ka je, eh, ka je, eh.
Kawai za mu bar shi, za mu bar shi kawai a gida mu.
Yawa. Sannu, sannu baba. Sannu, na gajiya. Sannu, yawa, sannu. Yawa. Eh.
Sati 2 ina zuwa nan kuma gashi har yanzu ban gamu da ɗan takara ba, ya aka yi?
Eh, a yanzu dai yadda ka gani ya shiga zai gana da iyalansa ne. Yawa, kuma ka san komai yana buƙatar sirri. To yanzu jama'a an mar yawa, ya ce in ɗan gaya muku ku yi haƙuri.
Kuma yanzu idan ya gana ɗin ba za a samu ko
Ai zai daɗe, don ni ma yanzu ba zan samu damar ganin sa ba sai gobe. Saboda haka yi haƙuri sai gobe ka zo.
To ba komai.
Yawa, ka yi haƙuri.
Allah ya kai mu.
Yawa, to sai gobe.
Da daga headquarter aka aiko shi. Wannan shine mataki na farko mafi karantan shirin neman Jafar. Zai zo ya miki tambayoyi, ki ba shi haɗin kai don ya lalubo mana haramtaccen wanda ya sace mana jikata ta farko. Ya sace duk farin cikin gidan nan. Ya yi wauta da ya aikata haka ga zuriyata. Ban taɓa neman abin da nake so ya wuce ni ba a rayuwa. Tsabar addu'a da bibiya da aiki tukuru da ikilasi na kai mutum ga burinsa. Babban burina in ga an gurfanar da fuskar Jafar a gaban mahukunta.
Ranka ya daɗe. Wani albishir ne mai daɗi wallahi. Shugaban jam'iyya ne ya ɗage ranar primary election zuwa rana ita yau. Ya yi haka ne na ji don tabbatar da kujerarka ta takarar gwamna.
To, madalla, zan kira ka, zan neme ka.
To shikenan.
Yawa. Ah, officer. Barka da zuwa. Bismillah. Ya aiki? Lafiya ƙalau. Yawa. Ranka daɗe, wannan ita ce iyalin nawa.
Sannu da zuwa.
Shi ne wanda zai binciken wannan kes ɗin. Wannan ita ce ‘yata Hindatu, wanda mijinta Jafar ya sace mata ɗaya.
Ki yi haƙuri, in Allah yadda Allah zai bayyana ta. Ki yi min bayanin duk abin da ya faru zuwa lokacin da ya ɗauke ta bai dawo ba.
Mun haɗu da Jafar tun ina makaranta, School of Technology. Tare muka yi aji ɗaya da shi har muka gama makaranta. Allah ya yi ni ce matarsa, duk da kasancewar shi iyayena masu hali ne. Mutane da dama daga masu hali suna sona, amma na dage akan lallai sai shi. Bayan aurenmu da shi, Jafar ya ƙara matuƙar sona. Yana ƙoƙarin ya ga ya bani kulawa kamar yadda nake samu daga gidanmu. Duk da kasancewar shi talaka, manajan gidan buga takardu. Barka da dawowa.
Yawwa, sannu.
Barka da zuwa. Zamanka a kujera daidai ne, amma zai fi kyau ka zauna a kujeran dining table. Kaga ta nan ne zaka sadu da tagomashin girkin da na tsara maka.
Abin da kika faɗa daidai ne, sai dai kuma zai miki shinge da ta gomashin kyautar da nake tafa da ita. Gara dai ki duba ta. Domin idan na koma da tebur, santin abincinki zai manta da ni.
Wayyo Allah mijina. Ka wuce dukkan tunanina. Ai ni alƙawarinmu da kai na wannan ankon ne kawai.
Kin wuce haka a gurina. Saboda kin bani kanki a lokaci mafi darajar farashi, ba tare da kin nemi ƙari akan tayin da na miki ba. Bayan kuma na san cewa akwai waɗanda farashinsu ya ɗara nawa. Kin ga saboda haka dole ne in jajirce in ga cewa mun yi kunnen doki da iyayenki wajen kulawa da ki. Saboda wannan ya zama wato kamar matsayin wani tukwici wanda zai zaunar da ke lafiya a gidana har abada.
Na gode. Kana burge ni idan ka yi min kyauta. Don sau da dama takan ɗara wacce iyayena suke min. A gaskiya babu abin da ya fi kyautatawa a duniya. Don da maza za su yi koyi da irin halinka, da su ɓoye tagomashin alkhairinsu har sai sun auri wacce suke so su bayyana.
Kaga ta hakan shi zai sa ta mai da shi uba.
Hindatu sarauniyata. Mu je mu ci abinci.
Eh, ba zan iya rabo da ke ba, mun saba da juna, me mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Saba.
Meye mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Eh, na yarda da ke matata, ba ki ɓata raina. Ɗawainiya kin yi min ba gajiya a dare da rana. Duk abin da na yi miki ba ki fushi ko ganin baƙina. Halinki akwai kyau, ba zan so na rabo da ke ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Me mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Eh, duk wanda ya ma ya cancanta gare shi ka nuna. Ka kula da ni mijina, ka nuna so da ƙauna. Komai na biɗa da hanzari ka faranta raina. Ban gano dalilin da za ya sa ni rabo da kai ba.
Ba zan iya rabo da ke ba, mun saba da juna.
Meye mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
In har babu ke rayuwa na rasa nishaɗi. So yana da zaki naki ya zarce zama da maɗi. Mantawa da komai nake idan ke nemi ni taɗi. Ba na iya barci in ban ganki a kusa da ni ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Me mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Ina zubar hawaye a dalilin rashin ganinka. Bukatuna a yanzu idanu sai tozali da naka. Menene dalilin da yasa ake ta so na barka? Ko kuwa rayuwa ce ba a so ne a duniya ba.
Kuyi mafita shi muke nema ba mu daina ba. Yawan daga hannu muna ta roƙo gare ka sarki rabba. Ka ji tausayin mu domin darajar annabin mu babba. Mu samu daidaito a tsakanin mu ba mu saba ba. Mun saba da juna, me mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Saba da juna.
To, da yake azumi ne na baki zaɓi, kamar waccan shekarar kika hana ni buɗe baki a kowane gida, saboda irin lagwadar da kika riƙa girka mu. Kuma Hindatu, ina so ki bani passport ɗinki, saboda na biya mana umra, ina so bi goma ƙarshe a can, insha Allah.
Zan garzaya zuwa ofis da yake akwai wasu fastoci na gwamnan Zamfara da ya kamata a ce an gama buga su. Kin san yanzu ni aka ɗaura a matsayin manajan kuɗi da kuma gudanarwa.
Haka ne. To amma kana da buƙatar ajiyar kuɗi, musamman yadda na yi la'akari da kasancewa ka ƙarƙashin wani. Na fi so ka ɗaura niyyar buɗe naka kamfanin. Ba na so ka dinga buƙatun da suka haura ƙarfin samunka. Don na lura a 'yan kwanakin nan ka kashe kuɗi da suka haura miliyan 1.
Wato ke ma kin shiga sahun mutanen da suke mamakin yadda aka yi na samu buɗi lokaci guda. Musamman ma yanzu da yake na daina hawa babur na koma mota da makamancinsu. To bari in gaya miki wani abu ɗaya, ba a dakata mutane. Ina so ki saki jikinki, ki mori abin da Allah ya hore mun cikin kwanciyar hankali. Sannan magana kamfani da kike yi, lokaci ne kawai ya yi min tsakani da buɗe shi, amma na gama cika komai bisa ƙa'ida. Zan wuce sai na dawo.
A'a. Kai malam.
Ya dai?
Haba malam. Na ga mota. A ce wai sai dai in ji labari a gari?
Kai ya haƙuri, ba haka ne niyya ba. A zahirin gaskiya so na yi in yi tattaki in ɗauke ta in kai ta gida ka je ka gani, ba wai ka ji ba.
Haka ne. To ma ni ba wai magana mota na zo gani ba. Ina shirin in je in biya kuɗin makarantar Iman kawai sai aka min receipt aka ce min babanta Jafar ya biya mata. Kai. Jafar na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Jafar jarumin maza. Ka zub da maza a baya sun dawo sun zama fadawanka. Jafar kalar abokin da kowa zai so a ce abokinsa ne. Na san ko bayan raina insha Allahu za ka riƙe yayana. Ina ma a ce duk abokai irin ka ne.
To banda kai da abinka, so nake mu zama wato irin wa'annan abokan da za a riƙa koyi da su. Kuma kai kanka ai ba baya ba ne wajen kyawawan hali, kulawa da kuma kawaici. Bugu da ƙari ga ilimin addini. Ka zama wani albishir? Wallahi ba na fidda ran cewa mota nan taka ce wata ran.
Wa? Ni?
Ƙwarai kuwa.
Da gaske?
Ka san me zai faru yanzu? In gwamnati kullum na ka riƙe ka fara ɗanawa kafin lokacin da mota za ta zama taka.
Wa kana nufin da gaske wannan ta zama ta?
Insha Allah.
Mu je Allah ya ƙara arziki amma baka gaya min wata magana ba. Ko dai wani ƙulli ka taka ne?
Kai dai mu je. A ga sirri ne. Wallahi mun dawo lafiya. Eh, yau dama a maganan wa'annan filayen nawa ne na sabuwar gandu. Nake so ka zo karɓi kuɗaɗen da za a katange musu. Sannan kuma wannan awon gwamnatin da muke magana da kai, idan an sallama mun su bin a miliyan 7 na siya. Shikenan, sai na ganka. Wai kika je kika zauna a ci ne, ko kin manta cewa tare za mu fita da ke?
Ban manta ba, Umma ce ta yi waya. Tana ta godiya, ashe ka aika mata da kayan sallah kafin mu je umra.
Ƙwarai.
Ta ce ta gode.
Ba komai. Ina so mu je ziyartar wasu 'yan uwan mahaifiyata ne saboda ta yi min wasiya akan lalle lalle in riƙe zumunci ko da bayan ranta. Daga nan kuma zaki raka.
Mubarak. Kin fito mana takardun? Na lura cewa har yanzu kina cikin sahun mutanen da suke mamakin haɓakar dukiyata. Wanda bai kyauta a ce kina ciki ba.
Na yi ƙoƙarin na ga na daina, amma abin ya gagara. Mafita ita ce ka sanar da ni gaskiyan haƙiƙanin al'amuranka. Domin abu mafi muni shine mace ta dinga zargin mijinta.
Banda ke da abin Hindatu, ai al'amurana sun fi fitowar rana bayyana a fuskarki. Har yanzu dai ina nan da sana'ar nan ta wata firintin wadda kika sani da ita. Amma wani abu ɗaya shine har yanzu kin kasa danne zuciyarki ta daina mamakin yadda aka yi arziki na haɓaka. Wanda kuma kaɗan daga ciki na nuna miki, da zan nuna miki zallarsa, ban san me za ki ɗauka ba.
Babu abin da zan ɗauka, amma ina jin tsoron wahalar da zan yi da zuciyata wajen danne ta yayin da ta bijiro min da shakku a kanka. Amma ina roƙonka da ka taimaka min wajen danne ta domin ta samu nutsuwar zama da kai har abada.
Zan taimaka miki. Wato Hindatu, mutum ba a iya mai, mutum sai Allah. Yadda ake sa ido lokacin da ka samu kuɗi da kuma ɗaukaka, haka ake sa ma ido idan ka talauci ka shiga cikin tagayyara. Saboda haka gwanda 'yan sa ido su ganka a matsayin mai kuɗi. Abin da ake buƙata kawai ka zama mai kyautatawa.
Haka ne kam. Allah ya taya ka riƙo, ya ɗora ka kan bin hanya ta ƙwarai. Ai babu abin da ba a sabo da shi a duniya. Ni dai fata na na saba da tagomashin arzikin da Allah ya yi mana.
Haka ne. Har kin tuna min da wani mutum da ya sayar da kan matarsa.
Ya na mun biyo ta wannan ta kan hanyar area GRA, kai da kuma ka ce ƙauye za mu ziyara.
Zan wani wuri ne. Daga nan sai mu je ki canja gwal ɗin naki da sabo. Sai kuma mu wuce ƙauyen. Kuya. Eh, ya kika gani? Bismillah, zo mu.
A kullum Jafar yana jifa na da kalmar ban yarda da shi ba. Ina shakku a kansa har na fara sabawa. Duk da bai daina yin abubuwan ban mamaki da ɓarnan kuɗi ba.
Ina fata gidan ya miki.
Gaskiya. A gaskiya ka san me? Ka mai da ni wata gara.
Gani a tunanina da muka shiga ciki zan ga wani Jafar ɗin na daban. Kawai sai na ga ƙaton falo tare da kayan alatu irin wanda na daɗe ina mafarki.
A idan dai gidan ya miki, ba abin da za mu ɗauka.
Amin alaikus salam.
Na shigo?
Eh, shigo. A'a. Mubarak. Nan da zuwa.
Ina lafiya. Lafiya lau. Wa gajiya.
Ya su Hadiza da Iman?
Suna nan lafiya kalau.
To Allah sarki.
Tana mata tambayar ki. Wai bata san sabon gidan ba da kin ganta.
To, ai ka ƙi kawo su.
Ai haƙuri, abinki da ƙaramin ma'aikaci. Ban samu lokaci na kawo su ba. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari in kawo miki su. Amin. Alhaji yana nan?
Eh, yana ciki, bari in mai magana. A to gashi nan ma.
Ah. Ashe kai ɗin ne.
Ya gida. Alhamdulillah. Masha Allah.
Yana cikin nakin tsara.
Haka ne. Hindatu.
Na'am.
Gurin ki dama fa zo.
To.
Sako ne aka bani. Cin duniya kenan da aljanna. A aljanna ne babu bakin ciki, ba rashi, ba talauci, ba kuwa yunwa. Shi yasa idan mutum ya samu arziki, to ya samu rabin lahirarsa in dai na halak ne. Shi yasa nake maka bishara da yawaita ayyuka na ƙwarai, kaga sai ka je lahira a huce.
Haka ne.
In dai halak ɗin mutum yake ci. To wai kai a cikin daular taka menene yake ɓata maka rai?
Ba komai ba ne illa yadda mutane suka nisance ni. Duk wani makusanci na ya nisance ni. Kuma ita dukiyar nan da kake gani, ribarta ba wai in ka same ta ba ne kai kaɗai ka ci. Yana da kyau a ce mutane suke da kusanci da kai kowa ya ƙaru da ita. A shigo ƙarƙashin inuwar dukiyarka kowa ya sha. Sai dai kuma na lura cewa duk mutanen da ke da kusanci da ni kamar suna jin tsoro ne ko suna ƙyamata dukiyata. Har matata fa, kai ban cire rai ba har da kai ma.
Gaskiya Jafar, ni ma ina ɗaya daga cikin masu shakku a kanka. Ba ma wai ni ko kai ba. Duk inda aka samu matashi ya samu arziki ɗan ƙanƙanin lokaci haka ba tare da sanin takameme a me ya same shi ba ko kuma wace sana'a yake yi, dole ka san akwai shakku a kansa. Jafar, ya zama dole in bayyana maka gaskiya domin ni ma kar in bi sahun waɗanda suka guje ka. Ina fata Jafar za ka gaya min menene silar wannan nasibi naka. Wala Allah ni ma zan fito daga cikin zurfin zargin da nake maka. Jafar.
Annabi kenan, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Kin dai ga gida.
Kai, gidan ya yi kyau wallahi.
Allah, Allah. A'a, Suwaiba. Haba Suwaiba. Wai me isa daɗewanki a gidan nan baya sa ki gane komai? Yanzu dan Allah dan Annabi jibi ko ina kun fa kin gama kenan?
Hajiya, ai nufi na in na gama in bin ɗauraye in ta sako ina.
To yanzu kin san me zaki lokacin sallah ma yayi, ki ajiye ki je in kika yi sallah sai ki dawo ki sa ruwa ki ƙara ɗauraya na biyu. Allah ya kyauta. Ban san lokacin da za ta gane kan aikinta ba. Ko?
Kai, na sha wahala kamar da gidan nan.
Allah.
Allah dan na je tsohon gidanku aka ce kun tashi.
Ai in gaya miki tunda muka zo gidan nan ke ce baƙuwa ta farko da kika fara shigowa cikin shi.
Kun tafi sai mun taho inda rabonmu. Kuna cikin daula wallahi.
Ka ji Hannatu da zolaya. Ai kin san babu yadda Allah baya yi. Wannan kaɗan ne daga cikin ikonsa.
Ina Jafar ɗin ko yana da ciki ne nake ta zuba?
Ya fita daga ni sai 'yar aiki, kuma kin san wannan abu daga nan har dare babu mai shigowa. Shi kaɗai ne abin da ke ci min tuwo a ƙwarya.
Ki da Allah can, me zai dame ki? Gidan da ba a gane dare bile rana. Amma dai Jafar ya bar gidan muka takardun nan ko?
A'a, yana nan yana aikinsa.
A gidan muka takardun?
Yi mana. Menene?
Kin san wajen ɗaya suke tare da mai gidana. Kuma baburansu iri ɗaya. Kuma lokaci guda suka siya. In taƙaice miki har yanzu kalli ke garke guda na motoci nake ta hankali. Duk na Jafar ne?
Ƙwarai kuwa, har da tawa ma a ciki. Ke sa'a fa kika yi don gobe goben nan za mu tafi Dubai. Don zan tafi siyayyan kayan bebi a can ma zan haihu.
To mu je fada mu yi magana.
Ai ina so in gaya miki, yanzu dukiyar Jafar ta wuce irin wacce ake ƙididdigewa ko sanin kimarta. Idan kuwa har kika nemi ki san yawan adadin dukiyarsa ta hanyata, to gaskiya ni ma ina ganin kawai sai dai in gaya miki iya adadin da na sani, amma fa dukiya gaskiya akwai ta.
Abu ne mai wuyan samu da tsada, ƙawance da amintaka na gaskiya. Amma dai idan da a lissafa manyan ƙawaye, da a samu saboda amintaka da yake tsakaninmu.
Hannatu kenan, yau kuma tarihin ƙawance aka ɗauko mana?
Muhimman abubuwa ake sawa a tarihi waɗanda ake tunawa da su har a yi koyi da su. Wasu a yi alhininsu, wasu kuma ya zama na farin ciki. Ni da ke muna son tarihinmu ya zamanto abin koyi da farin ciki. Ya zama dole mu kauce abin da zai ɓata tarihinmu. A taƙaice ina da tarin tambaya game da dukiyar mijinki Jafar. Menene asalinta da halaccinta? Abu ne mai wuya ki ga an binciki mutum matuƙar yana da dukiya a wannan zamanin. Kuɗi ne yake sa mutane rufe ido. Daga ganin ƙazamin dukiya har suke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Ni kuma ina gudun dare ɗaya na rasa ki. Kamar yadda ba na so rayuwarmu ya ƙare da baƙin ciki. A iya tunaninki menene sana'ar Jafar?
Hannatu, ba kya buƙatar neman wata doguwar amsa. Ban san wata sana'a da Jafar ba, illa wacce kika san shi da ita, wato sana'ar su ta buga takardu. Amma me yasa kike fargabar ki rasa ni? Ko kin ga wasu alamu ne da suke nema su saka baƙin ciki a rayuwarmu?
Ya wuce alamu. Dukiyar Jafar hanya ce ta halaka. Ba ta da cikakken asali, domin ta yi kama da dukiyar da za a biya bashinta da ran mutum, wanda wannan shine tashin hankali. Na ayyana Jafar a haka ne don mu dage wajen binciken lamarinsa. Ki bi lamarinsa daidai gwargwado, Kar ki nuna masa, domin zargi muke, muna son Allah ya shige mana gaba. Amma fa kada ki yadda ki gaya wa kowa.
Hannatu, abin da yake tada min da hankali kasancewar tunanina da naki ya zo ɗaya. Domin kuwa Jafar ya siffanta da abin da muke zarginsa. Ya Allah, ka canza wannan zato namu zuwa alkhairi.
Bari ci kawai in je in ci gaba da dafa wainar ko?
A to baka sha lemon da na kawo.
Kar ki damu. Ba damuwa. Hello? Oga, barka dai. Yau ina gajiya. To oga. Eh, na gane. Sai dai akwai wata matsala ɗaya. Cikin yaran da ka haɗa ni da su, ka ce za a aiwatar da aikin nan da su. Akwai ɗaya da na san shi. Ni ina ganin in dai sirri ake buƙata, to gaskiya bai kamata a ce an yi da shi ba. To ba matsala. Eh, hakan za a yi, hakan za a yi. Yawa. Bari in shiga, in ci gaba. Ni fa gaskiya tun farko dama sai da na ji tsoro. Kada al'amura su zo su lalace, ya kasance an samu matsala na yi da na sanin shiga wannan harkar. Saboda haɗarin da ke cikinta yana da yawa. A ce kullum mutum yana cikin sirri, sannan an je an ɗauko wani idon sani wanda bai dace ba, an saka shi a cikin yarana. Ni ba gaskiya abin ya ishe ni, ina ganin fita zan yi daga wannan harkar. Ba zan iya ba.
A'a Jafar, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Domin idan ka yanke hukunci cikin fushi, abin da zai biyo baya ba komai ba ne illa da na sani. Kuma idan ka bar su, kamar ka bar zaman lafiya ne ka ɗauki kishiyarsa. Su ma ka san ba za su barka ka tafi ba.
Ni fa dama tun da daɗewa na gaji. Kullum abin da nake ta buri shine yaushe zan yi firi, yaushe zan yi firi. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum sai sabuwar rigima ta yau daban ta gobe daban. Ni fa mafita nake nema mu. A zahirin gaskiya ni ina zargin su ne suke turo min da saƙonni na barazana akan sace 'yata. Mubarak, meye mafita?
Eto, ba mamaki. Amma ka sani mafita ana neman ta ne idan an samu inda aka shiga. Amma ba ni da masaniya. Lokacin da ka shiga baka gaya min ba. Shi yasa a kullum ake so mutum ya ringa yin shawara abu. Amma kai baka yi shawara ba. A lokacin idon ka ya rufe baka hango komai sai dukiya. Dole fa ka biya musu bukatu kafin su baka mukullin da zaka fita daga harka. Kuma ka sani, ina ganin ya dace ka bi matakai na shari'a domin ka samu ka fita daga wannan harka ka tsira da mutuncinka. Kaga a yanzu dole ce ta sa ni ma na shigo gidanka, saboda ba yadda zan zo in ga lafiyarka, kuma alhamdulillah na gani. Ba abin da zan iya yi. Allah ya jishe mu alkhairi sai mun.
So